Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ta zargi wasu 'yan daba magoya bayan Sarkin Kano na 15 sun yi yunƙurin kai hari fadar. Cikin wata sanarwa da fadar ta fitar, ta ce lamarin ya auku ne a jiya a lokacin da Alhaji Aminu Ado Bayero yake kan hanyar dawowa daga ta'aziyar rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata. To sai dai kuma ɓangaren Sarkin Kano na 15 sun musanta wannan zargin, inda suka ce ai su aka yi ƙoƙarin afkawa. Daga Kano ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawal.
Bayanan da fadar sarkin suka fitar sun bayyana cewa duk ƙoƙarin da suka yi na sanya jami'an tsaro a ƙofar kudu, sai da wasu 'yan daba suka yi yunƙurin kutsa kai cikin fadar. Dr. Tijani Muhammad Naniya shine mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin masarautu, kuma ya yi min ƙarin bayani game da zargin da suke yi.
Sarki Murabus wanda doka ta cire, wato Aminu Ado Bayero, ya yi ƙoƙarin wai ya yi ziyara ta wajen gaisuwa gidan Malam Amin Alhassan Ɗantata, kuma sai ya shigo ta cikin gari, wato ta fadar mai martaba Sarkin Kano. To a nan ne suka ce wai a daidai wajen gidan marigayi Galadima Tijjani Hashim wai an musu ihu. Shi kenan, amma ba su yi wani abu a ƙofar gidan marigayi Galadiman ba sai da suka zo daidai inda za a shiga sakatariyar masarauta da kuma ɗaya gefen fadar sarki, kawai sai suka afka gidan sarki suna ƙoƙarin su shiga. Mutanen da suke gadi a wajen suke su far masu, su ji musu ciwo, su kuma daga nan su kuma suka haɗa ƙarfin suka biyo. To an so dai a ta'adda, amma ba a yi ba su yadda ake mutane suke yayatawa. An dai samu rigima da sauransu, kuma ba a samu dai salwantar rai ba, sai dai an ce an jiwa waɗansu rauni.
To sai dai ɓangaren waɗanda ake zargin sun ce sam ba haka lamarin yake ba, hasali ma su aka yi yunƙurin aukawa da makamai lokacin da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da magoya bayansa suke kan hanyar komawa gida daga ta'aziyya. Ga ƙarin bayanin da Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, sarkin Dawaki Babba, ya yi.
Wannan ba shine na farko ba da mai martaba sarkin Kano da tawagarsa suke wucewa ta ƙofar gidan sarki wanda ake cewa gidan Rumfa. Ba kuma abin da aka taɓa yi. Amma wannan karo mun je ta'aziyya gidan Alhaji Aminu Ɗantata, muka biyo ta cikin gari, za mu wuce ta ƙofar gidan sarki na Rumfa, shi sun saka 'yan daba a ƙofar gidan. Muna wucewa suka fara jifa, suka fara yin abin da suka yi kan mutanenmu. Sannan mutanenmu da suka ga haka suka kora su. Kuma akwai bidiyo wanda kowa zai gani, kowa ya san su suka nemo mu suka fito. Ya ina mutanen suke? Waye ya kawo mutanen? Su waye mutanen? Akwai 'yan sanda, muna da escort na 'yan sanda, muna da SS na 'yan sanda, duk za su ba da shaida akan wannan. Wannan abu da suka yi suke so su nuna kurin cewa mu ne muka yi wannan abu, amma tsakani da Allah sun san su ne suka yi wannan. In ba da haka ba to mu me ya haɗa wucewa kurin muke yi, me ya haɗa mu da su? So wannan abu da suke faɗa ba gaskiya ba, da su sun sani.
Na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin ƙarin bayani, amma ya shaida min cewa yana ƙoƙarin tattara bayanai, kuma da zarar ya kammala zai fitar da sanarwa game da lamarin. To sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ga sanarwar ba. Har yanzu dai kowane ɓangare yana ci gaba da ikirarin cewa shine halastaccen sarkin Kano, kuma har yanzu batun yana gaban shari'a. Rikicin masarautun Kano dai ya taso ne tun lokacin da gwamnatin Kano ta sanar da naɗin Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 da kuma soke masarautun Kano biyar da dokar masarautun Kano ta 2019 ta naɗa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.